البحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi yana bayani a wannan ayoyin bayan ya gaya wa manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa kafirai abunda suke nema koko suna gaggawar nemansa ɗinnan daga wurinsa baya hannunsa, da yana hannunsa ne da an yanka hukunci tsakaninsa da tsakaninsu. Sai Ubangiji bi suna hannunsa, wato kaman na'an a nan abun da ake nufi da mabuɗa malamai sun ce abu biyu ne, ko ana nufin taskokin gaibu ko kuma ana nufin mukullan taskokin gaibu. Wato gaibu abu ne wanda ba ka ganinsa, duk abun da ba ka ganinsa za a kira shi gaibu na farko. Sa'an nan akwai abu da za a iya kiransa gaibu zai kasance ma kai gaibu ma waninka ba gaibu ba. Misali, yanzu kai da kana cikin masallacin nan, abun da yake cikin masallacin nan bai kasance gaibu gare ka ba, amma duk abun da yake wajen masallaci a halin yanzu yake aukuwa, wato gaibu ne a gare ka. Wannan ghaib juz'i ne. Sa'an nan na biyu, akwai ilimi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda shi ne gaibu, shi ma gaibu ne, amma ta hanyar ilimi Allah yakan bai wa wasu bayi daga bayinsa su sani. Wato shi ne yanzu na'urori da doktoci da masana ilimi wanda suke amfani da su. Za a ce wa mace misali, yaron ya yi shekara kaza a cikin wata kaza kuma za ki haifu, akwai abin da ake kiran shi EDD, wato date na haifuwa, tarihin haifuwa, za ki haifu a lokaci kamar haka, tsammani ne. To irin wannan ma ilimi ne, wato gaibu ne, amma babu wanda yake saninsa sai wadda Allah ya nufe su da saninsa masu ilimi. Amma abin da aya take nufi a nan, gaibu wato duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keɓanta da saninsa, ya keɓanta da saninsa wanda babu wata hanya wani daban ya sani, sai ɗan abun da shi ya sanar da wanda ya so daga cikin bayinsa, kamar yadda yake faɗa a suratul jinni, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. To irin wannan Allah ya sanar da annabawa misali alamun alƙiyama, abinda kuma annabi ya ba da labarin shi wanda zai faru a ranar kiyama. Kaga duk gaibu ne sanin Allah, amma Allah ya sanar da manzanni wanda ya so daga manzanninsu, so kuma sun sanar da mutane. Amma bacin wannan duk wani abu na gaibu na Allah ne, Allah ne yake ɓanta da saninsa. Shine anan Ubangiji yana ce alimul ghaibi, yana cewa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Wato taskoki ko mukullan gaibun nan suna nan a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la ya'lamuha illa hu, babu wanda ya san su ko zai san su face shi, babu wanda ya san su sai shi. Shine Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin da Bukhari da Ahmad sun rawaito yana cewa, Abdullah ibn Umar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace mafatihul ghaibi khamsun, mabudan gaibi guda biyar ne, la ya'lamuhunna illa Allah, ko la ya'lamuha illa Allah, babu wanda ya san su sai Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayan nan na suratul Luqman ne ko indahu mafatih Alim inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wa'annan abubuwa biyar nan manzon Allah shine ya ce su ne mabuɗan gaibu. A zamani da ya zo ya tafi, an samu likitoci suna iya sanin misali ya wannan mace yaushe za ta haifu, ko abin da yake cikinta namiji ne ko mace, ko kuma munajjimin sai su ce a yau masu mutanen weza sai su ce ruwa za a yi ruwa lokaci kaza. To me matsayin wannan da abin da kuma ayan nan take magana a kansa? Abu ne mai sauƙi. Wato wannan Allah ya ba su wani ilimi ne da ƙoƙari wanda za su yi ta fannin ilimi su san alamu, amma abin da za su faɗa ɗin ba tabbas ba ne ya kasance haka. Kaman bokaye ne da matsafa da ‘yan tsubbu, ‘yan ƙarya, wanda za su ce ma ai wace ta yi miki aiki kaza kaza, kowa ne ya yi maka aiki kaza kaza, ko boka ya ce ma ka yi kaza, in kai kaza kaza zai faru. Wannan duk ƙarya ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yanka hukunci a wannan, ya ce kazabal munajjimuna wa in sadaqu. Masu camfe-camfen nan, masu aiki da taurari da sauran nan, ya ce ko da abin da suka faɗa ya zo daidai da abin da Allah ya faɗa, sun yi ƙarya, sun yi ƙarya. Don haka abin da likita zai faɗa wato ƙoƙari ne daga likita, kuma tsammani ne, shi da kanshi ba shi da tabbas 100%. Mai sanin wannan 100% Allah ne. Don haka a nan kada ka yarda wani da sunan malanta ko wani da sunan bokanci, wani da sunan a wannan sanin abin da bai faru ba, ya zo ya damfare ka ko ya zolaye ka ya ɗauki kuɗinka. Babu masa mai sanin wannan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa'annan barayi ne da sunan addini, masu cin kuɗin mutane da haƙƙin mutane ne da sunan addini. Kada mutum ya yarda a yaudare shi. La ya'lamuha illa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Sa'annan Allah ya fara bayanin wato gaibun nan, ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, ya san abin da yake sarari da kuma abin da yake cikin kogi. Misali, daman abin da Allah ya halitta na gabaki ɗaya zai rabu kashi biyu ne: ruwa, koguna da sauransu, ko kuma waje busasshe wanda babu ruwa, shine sararin. Abu biyu ne. To duk abin da yake ciki, ko yana cikin ruwa ne, a ƙarƙashin ruwa, a ƙarƙashin ƙasa can, ko yana nan sarari a sarari nan, ko sararin samaniya har can ya duba har zuwa sama ta bakwai ko gaba da ita, gabaki ɗaya Allah yana da sanin abin da yake cikinsu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Sa'an har yanzu yana bayani, ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye da zai faɗi daga bushiya, sawa'an bushiyan tana cikin gari ne, tana jeji ne, bushiya irin bishiyoyi na cikin ruwa ne, dai bushiya mai ganye, babu wani ganye da zai faɗi daga wata bushiya. Ubangiji ya san yaushe ne ganyen nan ya faɗi, a ina ne ya faɗi, wani lokaci ne ya faɗi. Duka duniya fa gabaki ɗaya ya san wani lokaci ne, kuma yaya ta faɗi ɗin, ta faɗi a tsaye ne ko ta faɗi ta gefe ne, duk Allah ya san wannan. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Sa'annan wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin. Yace kuma wala habba, ko da ƙwaya ne guda ɗaya, ƙwayan ta kasance na alkama ne, na masara ne, ƙwaya ta wani ƙwaya dai guda, ƙwaya ƙararrama guda ɗayan ɗayan nan a cikin duffan ƙasa take, Allah ya san inda take. A nan abin da ake nufi da duffan ƙasa, wato cikin ƙasa, ko ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar ko ta bakwai. Yanzu misali masu munajjimin, masu neman gwalagwalai da sauransu, ba za su zo da alatunsu ba ne su duba wannan a dutsen nan mai amfani ne ko dutsen nan mara amfani ne, ko ba haka ba?
Allah ya san duk abin da yake ƙarƙashin ƙasa, a cikin duffanta ko a cikin kogi ne, Allah ya sani, baya buƙatan a sanar da shi, kuma baya buƙatan ya tuna a ina wannan abun muka aje shi, ina ne, yana wuri kaza. A Allah ya san inda take. Duk lokacin da ya nema zai iya cewa mala'ika ka je wuri kaza ka ɗauko abu kaza ko ka aikata abu kaza, yana nan a iliminsa. Wala habbatin fi zulumatil ardi, a cikin dufan ƙasa, wala rabbin wala yabisin. Sa'annan ya haɗa ga baki ɗaya ya ce babu ɗanye abu ko ƙeƙasashe, busasshe kenan, daga cikin ganyen ne ko daga cikin wannan ƙwayan ne ga baki ɗaya. Wala habbatin fi zulumatil ardi wala rabbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Yake face an tabbatar da ita, an rubuta ta a cikin Allahul Mahfuz, tana nan a cikin Allahul Mahfuz. Wato duk abin da ake cikin nan na cikin rayuwa ga baki ɗaya, irin zaman mun nan, sai nan ya aje carbin shi ko ya juya takardar nan, wannan yana magana, wannan a juye, wannan abu an aje shi kaza a gari kaza akwai kaza, ga baki ɗaya Allah ya gama rubuta, ya gama tabbatar da shi a cikin Allahul Mahfuz. To don me mutum zai sha wahala? Kar ka sha wahalan komi, Allah ya riga ya yi komi. Wala rabbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sai Allah ya ce na'am, wa huwa allazi yatawaffakum bil layli. Sai Allah ya koma kuma bayani da yi magana akan rayuwa, ko ba haka ba, abin da yake cikinta, kuma ya tattara sanin abin da yake cikin sammai da ƙasai da yanda yake tsakaninsu, wanda yake cikin koguna ga baki ɗaya sani. Sai yana so ya takaita maka kai mutum rayuwanka daga zuwanka duniya har ka mutu, har a fitar da kai daga kabari, a kai ka wurin hisabi, a yi maka hukunci. Allah duk ya tattara a cikin aya mai zuwan nan guda ɗayan nan. Ya ce wa huwa allazi yatawaffakum bil laili, shi ne mai karɓar rayukanku da daddare. Wato mutum in ya kwanta ya yi bacci, baccin nan da za ka yi mutuwa ne. Allahu allazi yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shine zai karɓi ranka.
Bacci wato tun an haife ka daga cikin ka fita daga cikin mamarka, ka ɗauki lokacin da dole za ka yi bacci, da ke bare bacci ba. To daga wannan bacci na farkon nan Allah zai ɗebo wannan mala'iku. Kana bacci za a karɓi ranka. In ya ga dama ajalinka ya yi, ka tafi a wannan. In bai ga dama ba, a mayar maka. Allah ya ce kana cikin wannan, a zo ka yi bacci a ɗauki ranka da safe a mayar maka.
Bacci ya ce huwa allazi yatawaffakum bil layli aha ثم يبعثكم في هو الذي يتوفاكم بالليل نعم ثم يبعث
ويعلم
nahari wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari. Kuma akwai Allah wato zai ɗauki ranka da daddare. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari, sa'annan ya san abin da kuka aikata da gaɓaɓuwan ku da rana. Jawari da jarahtum din daga cikin jawari ne, hannu, kafa, an ce kuma hawas za su shiga cikin su, kamar hanci da ido da baki, duk abin da ka aikata da rana, da daddare zai aiko da mala'iku su ɗauki ranka. Da safe za a sake maka wannan ran a mayar maka shi. To duk abin da kake aikatawa a cikin ranar yau da na gobe da tsawon rayuwarka, Allah ya yi wa ya san abin da aikata a cikin wannan rana. Za ka iya cewa wani yana bacci da rana, da daddare baya bacci, to shi ma hukunci haka aka yi. In yayi bacci da rana za a jaye, za a yi bacci, za a ci, za a rage bacci, za a cire ta. Da daddare in ya farka kuma za a sake mishi ita, amma sai a rubuta abin da ya aikata da rana ɗin da shi ma a tara mishi a shi. Wa ala ma da wasu ne sun mai kasu fihi da yuqda ajalun musamma. Sa'an nan ya tayar da ku cikin wannan ranar nan da aka barka da an mai maka da rai nan, don ya barka zuwa hukunta ajali, ambataccen ajali, ya barka zuwa ambataccen ajali da ya yanka maka. Wato kana yin abu, kana yin abu har zuwa ajalin ka ya zo, har zuwa ranka, fitar da ranka gaba ki ɗaya bara a mai maka. Sun mai masu kuma da ya ajalin musamman, ya ce summa ilayhi marji'ukum. Bayan ya tayar da ku, sa'an nan za a tara ku gabaki ɗaya zuwa gare shi. Don za a musamman sun da neman ku fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. A lokacin bayan an mai da ku, sai a Saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu. Kafirai za su ce, me yasa wannan nacin littafin nan ba abin da bai kai bari ko kin da idon nan idon ka tayi haka ta buɗe a rubuce a cikin ta yana za ka tarar da shi. Sun mai yunfikum bima kuntum ta'malun, wato zai sanar da ku da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan me zai nuna?
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
To wannan ikon nan, wannan abu da aka gaya maka, Ubangiji yana da sanin wannan, yana da sanin wannan, zai kara muku rai shi zai tambaye ku. Allah ya ce wa huwa al-qalibu wa shi ne mai rinjaye a kan bayansa, mai iko akan bayansa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, da ƙarfinsa da mulkinsa da tabbacinsa a cikin wannan mulkin, kuma da sanar da cewa babu wanda ya kai sa yana kan bawansa, babu wani bawa wanda ya isa ya fita a ƙarƙashin iko Ubangiji ta ba. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Yace wa yursilu alaykum hafiza, sa'an nan zai aika muku wanda suna duba ku, suna kiyaye ku, wasu kiyaye ayyukan duka. Kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna alaykum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Malamai sun ce wato yursilu alaikum zai aika wanda za su kiyaye aikin ku, su rubuta shi, sa'an nan kuma su kiyaye ku kanku. Wato za su kiyaye ka kada wani abu ya cutar da kai. Allah zai aiko da mala'iku ba shi ne yayi bayani a wata sura, yana cewa suratul Rahman, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu. Allah ya aiko da mala'iku suna duba kowa su kiyaye shi. Shi ne akwai wata kissa wanda ana faɗa sai na Ali radiyallahu anhu lokacin da yana yakan Khawarij. Mabiyansa wanda suna tare da shi suke mishi, Khawarij kuma sun yi alƙawari cewa sai sun kashe sai na Ali don sun yi hukunci da kafircinsa, su ne kuma kafirai. Sai hukunci, sai malamai su ce a ka sai na Ali ta yaƙi kuma da kai kaɗai, ya kamata mu samu wanda za su kiyaye ga wanda za su duba. Ya ce ai da su ce shi ya kuma sai Ali radiyallahu anhu ina suke? Sai ce sai ya karanta musu da mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ba na buƙatar wannan, na buƙatar Ubangiji da ba radiyallahu anhu. Shi ne a nan Ubangiji ya ce wa yursilu alaikum hafaza, sai aiko muku da mala'iku wanda za su kiyaye ku kada ku faɗa cikin wata fitina ko kuma wata musiba ta same ku. Sa'annan za su kiyaye ayyukan ku wanda za su rubuta ga baki ɗaya, wanda za a rubuta ba wai don amfani Ubangiji ba ne, don a kama ka da hujja ne. Idan ka Musa sai a ce ba ku gashi gashi. Wa yursilu alaikum hafaza.
حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wato za a bari akan haka nan mala'ikun nan suna tare da kai, suna rubuta abin da kuke aikata, kuma suna kai suna kiyaye aikin su, ba zai tsaya ba hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Sai idan ajali ko kuma mutuwa ta zo wa ɗayan ku, tawaffatu rusuluna, a lokacin mala'ikun za su karɓi rai su za su. To malamai sun ce a nan a wani aya Allah yana cewa Allahu ya tawaffa al-anfus, wata aya kuma qul yatawaffakum malakul maut. A nan kuma ya ce tawaffatu rusuluna. Wani sa'in Ubangiji ya ce shi ne zai karɓi rayuka, wani lokaci zai ce mala'ikan mutuwa zai karɓi rayuka, a wani wajen kuma ya ce mala'ikun za su karɓi rayuka. An ce ya tawaffal anfusa, amma ya tawaffal anfusa domin shi ne ya ba da umarni a karɓo da rayuka. Wa'incan da umarni shi ne suka yi aiki. Yanzu idan ka ba da umarni wanda ya kaza, to kai ne ka yi. Misali za a ce ai gwamna ya gina waje kaza, shi ne ya gina, ba labrori ba ne da birkiloli ba, ai ba shi ya gina ba, amma don shi ya ba da umarni za a ce shi ya gina. To haka Allahu ya tawaffa Allah ne ya ba da umarni. Kul ya tawaffakum malakul maut, wa malakul maut din shi ne wanda an ba shi damar ya karɓi wannan rai, aikin nasa ne. Hadisi kuma ya bayyana mala'ikan rai, karɓar rai yana da mala'iku wanda suna taimaka masa. In ya karɓa ya ba su.
Shi ne kawai farko su wata babu misali cikin ayoyin Allah zai ba mala'ikan mutuwa cikin umarni, mala'ikan mutuwa zai karɓa sai ya sallama wa mala'iku da za su tafi su tafi ita in illiyin ne, illiyin ne, in sijjin ne ma sijjin. Wuta ne, wuta ne, aljanna ne, kawai. Shi ne wasu alaikum hafaza hatta idza ja'a mutawaffat rusuluna wa hum la yufarriqun. Waɗannan mala'iku ba sa yin sakaci. A cikin rubutu ba sa manta, a cikin kiyayewa su kiyaye kada wani abu ya same ka, ba sa sakaci. Sa'an nan kuma su aikata abin da Ubangiji ya ce musu, ba sa sakaci. Ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Sa'an nan Ubangiji ya ce bayan an karɓi rayukan ya ce su kuma ila Allah mawlahum, sa'an nan za a mai da su zuwa wato mamallakin su, Allah mamallakin su na gaske, maulahum ala da hukumi gare shi ne hukunci, hukuncin gaske gare shi ne. Wato a ranar kiyama lokacin da za a mai da mutane ga baki da wurin Ubangiji, to babu wanda yake da ikon yin wani abu hukunci kamar yadda ya faɗa, limanin mulku yau lillahi al-wahid al-qahhar. Shi ne mai darajarka, sarautarka, mulkinka, ji da kanka, kujerewarka, komi naka ya kare mai faɗa a ji. Sai Ubangiji ta ba ta jalla wa ala wa huwa asra'ul hasibin, shi ne mafi gaggawa, mai gaggawar hisabi ga bayinsa. Wato me ma'anar wannan? Ma'anar wannan wato tashin kiyama da hisabin nan da za a yi wa mutane ga baki ɗaya, manzon Allah ya ce yini ɗaya ne za a yi. Yini ɗaya ne. Duk halittu ba, tun an halicci Adam zuwa qiyamus sa'ati, kowa wani za a kashi bayan za a haɗa mutane ne yanzu misali a ce ko ba ku zo a ba ku, sannan kuma don mu yi gaba da sauri, ko ba haka ba a can kiyama a'a, kowa shi kaɗai za a kirawo shi, a yi masa hukunci, a kai shi inda za a kai shi, a dawo da wannan, a yi masa hukunci, duk halittu har da dabbobi a ciki, duk a yi ne ɗaya ne. Wa huwa asra'ul hasibin, baya buƙatar calculator, baya buƙatar tunani, baya buƙatar komai. Da gaggawa za a yi hisabin nan, abu ne kowa ya tafi ya shiga harkar gabansa. Na in aljanna ne aljanna, in ko wuta ne wuta ne, Allah ya kiyaye.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر فإن له غفورا رحيما. لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mushrikai Qurayshawa da suke wurin kai ne suke musu kul man yunabbi'ukum, kace musu, kace man yunabbi'ukum, waye ne zai tsira da ku min zulumatil barri daga dufan sarari kuma sarari kuma da dufan kogi, wa zai tsira da ku? Wato in wata musiba ta zo muku, misali zulumat al-ard albar su ne kamar Ubangiji misali ya aiko da ruwan sama, ko ya aiko da ruwan sama, ko kuma ya tsaga a yi zilzal da khasif da masif gabaki ɗaya. Albahar shi kuma gharq, ya halakar da su da gharq ɗin nan, gharq ɗin ruwa ko. Hawakiya ba wakiya ne. Gharq ɗin nan ruwa ya haɗe nutsewa. Wato ba a taƙaice dai gharq a hausance kawai ma'ana ne take da shi, wato ruwa ya haɗe su gaba ɗaya ne kawai. To waye ne zai kutar da mu daga wannan? Ya ce manzon Allah ya tambaye su, in wannan ya zo musu, idan halaka ta zo musu, Ubangiji ya zo kun wannan sarari daga kogin nan, waye ne za su kira a lokacin da wannan musiba ta zo musu? Waye za su kira? Za su kira Hubal ne, gumakan ne, Allah da Al-Uzza da Manat da makamantansu, ko Allah ne za su kira?
A yi musu wannan tambaya. Sai Ubangiji ya ce tad'unahu tadarruan wa khufiya, kuna masu kiransa, kuna roƙonsa tadarruan, masu kankan da kai kuma a koye, ya Allah, ku kuɗar da mu daga wannan, ku cire mu daga wannan. Daga ƙasa da ina da yake na min hazihi la nakuna min shakirin, idan Allah ka kuɓutar da mu daga wannan musiba, za mu kasance daga cikin masu godiya ko masu gode maka. Haka ne halin kafirai. In ka duba kissa ta musulunci a Ikrima ibn Abi Jahl. Ikrima ibn Abi Jahl, kamar yadda hadisai sun bayyana, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka, manzon Allah ya ce duk inda aka same shi, shi da wasu guda uku tare su uku aka kashe su. Sai ya gudu, ya gudu ya je ƙasar Sham can, sai ya hau kogi, ya shiga kwale-kwale zai tafi wani wuri can ma har yanzu tsoron yana zuciyarsa. Da ya shiga kogin nan, sai Allah ya zawo da wannan amwacin nan, buga ruwa yana ta buga nan, igiyar ruwa ɗin nan ta zo da kuma a cikin dare, ga iska ga wannan. Sai sun kafirai mushrikai ne ba a cikin jirgin ruwan nan, a cikin wannan, sai sun ce a yanzu kan lokaci ne wanda ya kamata a kankan da kai, kowa ya kira Allah kadai, gumaka ba za su fitar da mu ba, a yi ikhlasi a cikin ibada. Sai shi Ikrima yana tare da su, sai ya yi mamaki, ya ce a abin da na gudu daga shi a nan shi ake kira kuma ya tsirar da ni a nan. Sai ya ce ya Ubangiji, na kai idan ka tsirar da ni daga wannan, ya yi alƙawari zan je in saka hannuna a kan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yi shi baya a kan musulmi. Sai Allah ya tsirar da shi, kuma ya zo Madina, ya yi baya a musulunci, ya yaki har ya mutu shi Ikrima ibn. To a nan Ubangiji yana ba da bayani ne, wato kafiri duk da kafircinsa in ya shiga wuya da tsanani, ba abin da ya sani sai Allah, Allah ne zai kira. Shi ne Ubangiji a nan ayar da ya ce ya tambaye su, bai bari ma su ba da amsa ba. Shi ne ya ce qul illahu yujikum min aw ya Muhammad, ka gaya musu Allah ne zai tsirar da ku daga wannan, kuma daga cikin kowane tsanani ko cutarwa ko wahala ko azaba, Allah ne mai cutar da ku, ba ma zancen kai kawo, shi ke Allah ne zai cutar da ku. Qul illahu yujikum min kulli karbin summa antum tushrikun, sa'annan ko kuna shirka da shi. Wato lokacin da za a kun shiga cikin wahala, kun san Allah, za ku ce idan ka bar mu za mu gode maka da bautawa ka da bin hanyar da sauransu. Idan an kuɗar da ko an tsirar da ko kuma za ku sake komawa cikin shirka. Summa antum tushrikun. Qul huwal qadir, sai ka gaya musu Allah shi ne mai iko. Qul huwal qadir ala an yab'atha.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Ubangiji ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka gaya musu, wato ka gaya wa kafiran Qurayshawan nan, huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum wa min tahtikum. Shi ne mai iko wanda zai aiko muku da azaba daga saman ƙarƙashin ku ko daga kafa ƙasar kafafuwa, ƙarƙashin kafafuwan. Shi ne mai iko aika muku da wannan azaba. Wanda huwa qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum wa min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a, ko kuma wato ya rikitar muku da lamari a tsakaninku har ku zo ku rarrabu, ku rabu a cikin ra'ayi, ku rarrabu, ku zama jama'a jama'a, shi'a shi'a, guru guru, ku rarrabu, ƙungiya ƙungiya. Wa yalbisakum shi'a wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, sa'annan ya ɗanɗana muku azabar sashen zuwa sashen. Wato waɗannan su azabtar da waɗannan, waɗannan su azabtar da waɗannan, Allah ya ɗanɗana muku azabar juna ke. Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah na cewa unzur kaifa nusarrifu al-ayati, ka duba yadda muke sarrafa ayoyinmu domin su fahimta. Bukhari yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da an sauka mishi da wannan ayar, mala'ika da ya ce qul huwa qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, ya ce a'udhu bi wajhi, ina neman tsari da zatin Ubangiji. Wa min fawqikum, shi sa'an wa min fawqikum sana an yulbisa alaikum azaban Ala yalbisakum azabun min fawqikum aw min tahti arjulikum. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu bi wajhi aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, ya ce hadhihi ahwan aw hadhihi aysar, wannan ita ce mafi sauƙi. Wato ya nemi tsari da Allah da ya ji wannan ayar, sai alaikum azabun min fawqikum, ya ce ya Ubangiji muna neman tsari da fuskar tsari daga wurin. Yace aw min tahti arjulikum, ya ce muna neman tsari daga wajen. Da an faɗi na ukun shi ne ya ce ne, ya ce wannan ita ce mafi sauƙi ko kuma wannan ita ce mai rauni mafi sauƙi. Me yasa ya faɗi haka? Domin a wani hadisi na Abdullahi na Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo wucewa ta masallacin Bani Muawiya, da mun zo wucewa sai mun shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah raka'a biyu, ya daɗe, mu ma mun sallah tare da shi, ya daɗe a zaune. Da ya juye mana sai ya ce na roƙi Ubangiji na. Na farko na roƙe shi kada ya halakar da al'umma ta da ruwa da tufan, kada ya halakar da su da irin ambaliya da sauransu. Allah ya bani, ya ce ina ba. Sa'an da na roƙe shi da biyu, ya ce kada ya halakar da ummata da sana da yunwa, kada ya jarrabi al'ummata da yunwa, kuma Allah ya bani kamar ya jarrabi al'ummata da yunwa irin wanda an jarraba al'ummar shi. Sa'an nan na roƙe shi Allah ya ala ba'sa ummati fi ma bainaha, sai Allah kuma ya hada. Kada ya sanya fitinar al'umma ta kasance a tsakaninta, sai Allah ya ce shi a wannan ba. To annabi yana da sani da mala'ika ya ce ya sauko da ayan nan wa yalbisa wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, da yake wannan ya ce hazihi ahwan aisar, wato wannan mai sauƙi ne tunda da yana da sani ga Ubangiji bai bashi ba. Shi ne Ubangiji kun zo kai kan sarrafa ka duba yadda muke sarrafa ayoyi, muke bayyana musu iri-iri mulkin Allah da dabarutunsa da ikonsa da iya zai iya aikata komai a lokacin da ya ga dama kuma yadda ya ga dama. La'allahum yafqahun, don su yi tunani su koma su zo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma so ba su da hankalin da za su yi tunani da shi.
وكذب به قومك وهو الحق.
Na'am. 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 Eh, zaɓi na ƙarshe. Eh, zaɓi na ƙarshe. Na.
فكذب به قومك وهو الحق.
Ko ayan ko ba mu yi magana a yadda saba ba ko Eh, ai to shi ke.
قل لست عليكم بوكيل. فكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
To bisa gaskiya kamar yadda malam shi ya faɗa, yanzu idan ka duba al'umma, ai fitintunin al'umma ga baki ɗaya a tsakanin ta ne, an rarrabu ga baki ɗaya. Wanda zai ɗauki makami ma wanda yake kashe su ma yana kashe musulmai ne, zai ce ba da sunan musulunci. Tsakanin mu gaba ɗaya, wanda ya ce wannan mushriki, wanda ya ce wannan kafiri, wanda ya ce wannan, wanda ya ce kada ya wannan, wato fitinan al'umma duk ta kasance a tsakanin mu ne kamar yadda Ubangiji ya ba da labari. Kuma abin da manzon Allah ya roƙa kada ya faru ko an ce ba a bashi ba, to haka wala shi ne wannan wahala na har yanzu. A nan sai Ubangiji ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kazzaba bihi qawmuka wa huwa al-haqq. Wato duk abin da aka gaya maka ne mutane da suka karyata shi, mutane da su waye? Su Larabawa Qurayshawa ne. Sun karyata gaskiya, sun karyata Alƙur'ani da abin da ya zo da shi gaba ɗaya, sun karyata shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kazzaba bihi qawmuka wa huwa al-haqq. Amma sai ka gaya musu qul lastu alaykum biwakil, ka gaya musu ni ban aiko ni wakili ko mai kula da ku ba. Ni abin da aka aiko da shi kawai in zo in iyar da risalar Ubangiji, na isar da ita, na gaya muku abin da aka faɗa ya gaya muku misali ku da wannan naku ba da ya yi abin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Qul kullu nafsin qul lastu alaykum biwakil li kulli naba'in mustaqar. Kowane labari da akwai lokacinsa. Duk alƙawarin da Allah ya yi musu akwai lokacinsa. Za a azabta ku, za a tayar da ku, za ku mutu ku zo ku haɗu a kiyama, za a saka wasu aljanna, za a saka komai da lokacinsa. Idan lokaci bai yi ba, Allah ne bai Shine wannan fa sawfa ta'lamuna ba za su
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، فإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
To a nan da mumini yana da aikinsa da aka umarce shi da ya yi sa. Kafiri kuma shi ma yana cikin bata da son kansa yana tafiya a ciki. Babu abin da zai haɗa guda biyun nan. Dama kuma an riga an yi gargaɗi da farko, an ce kada a ɗauke su abu majibinta ko kuma abokan soyayya da sauransu. Ko ba haka ba, sai wanda ba su yaƙi mu'mini ba. A nan Ubangiji kuma yana hanyar abu da ya ce, wa za a aitar da su ne ya kuma fi ayatina. Idan ka ga waɗanda suna kwatsawa a cikin ayoyinmu, suna wasa da su, suna fassara su ba da hannunsu ba, ko kuma suna izgiri da su, duk wani abu wanda zai nuna ana wasa da girman Allah, ana wasa da girman ayoyinsa, ana wasa da sha'air nasa, duk zai shiga cikin wannan ayoyi. A da ne ko a yanzu ne ko a gobe ne, duk zai shiga cikin. Kira ne amma manzon Allah, wa za a aika da zai yaquluna bi ayatina fa'ala. Idan ka ga waɗanda suke kusawa a cikin ayoyinmu, fa'ala anhum, ka bijire musu, ka bar su, kada ka zauna tare da su. Wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taqum ba'da dhikri
حتى يخوضوا في حديث
hatta yaqudu fi hadithin ghairi. Wato kada ka zauna da su ka bijire musu sai idan sun kwasa sun shiga cikin wani zance daban wanda bai zama wasa da ayoyin Ubangiji ba. Tabaraka wa ta'ala. An yi mishi haka hatta yaqudu fi hadithin ghairi. Amma wa in ma yunsiyannaka shaytan, idan fa shaytan ne ya mantar da kai ka zauna tare da su, to fala taqum ba'da dhikri, bayan ka tuna kada ka zauna tare da su, domin waɗannan azzalimai ne sun kasance azzalimai. Fala taqum ba'da dhikra ma bayan ka tuna ta, bayan tuna tuni, kada ka zauna tare da mutane azzalimai. Wato su azzalimai sun zama azzalimai ne, sun zalunci kawunansu kuma suna zalunci mutane, suna cancanza musu abubuwan da sun zo da abin da Allah ya faɗa, kuma sun zalunci alƙawari wanda suka yi tsakaninsu da Ubangijinsu tun lokacin alastu bi rabbikum, ni ba Ubangijin ko sun ce bala, sai Ubangijin ku ne. Amma gashi da shari'a ta zo musu kuma sun bijire sun bari. To a nan sun zalunci kawunan su. To a nan yanzu a zamanin mu sai mutum ya yi wani abu katun, wani abu katun, ko kuma wasu wasa kayan irin na addini, sai su yi wasa da abubuwan addini, sai a ɗauka wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan a matsayin abun wasa ne, abun dariya. Wallahi duk wanda ya aikata wannan, ya gani ya ɗauka ya tura wani ya yi dariya a kai, babu bambanci da waɗancan wanda suke fasawa a cikin ayoyin Allah suna izini da addini. Wannan abun kana gani ka gobe, wanda ya tura maka ka kira shi kace wani da ka ka tura maka. Ka duba har a azumi suke wasa, azumin nan ma yayi yawa ma, sai a sa a yi wani abu na haka, wani yana azumi, wani ya sha ruwa ba a ci ruwa ba, ya ce a ba damuwa, ni ba su yi asarar abincin da na dafa, na dafa miya mai da na siya nama kaza, na siya kaza, ba rage asarar shi ba. Allah ko ne asarar ayoyin mutane. Sai shi Allah ya ce ba ka ci abinci don kai ka ne ba ka so ka asarar shi ba, ne Allah zai gafarta maka. Ai ka fara ta ɗaukar kwana 60. To zai iya wannan kuma mutum zai ɗauka ya ji daɗin shi wani ya tura wa wani. Gaskiya ba daidai. Don telefon ɗin da shaidani in ba a kula da shi ba, akwai amfani da yawa a cikin sana'ar aiki, amma kuma akwai fitina da sharri mafi yawa a cikin sa. Kamar yadda Allah ya ce ya faɗa a giya, ya a giya da sanar da kan qul fihi ma ismun kabir wa manafi'u lin-nas ba wannan kuma fihi mashakil wa ismun kabir. Duk da akwai Akwai wasu mutum kala uku wanda an ce malamai sun ce ko da sun zauna ba su da laifi. Su ne misali, ka sauka a hotel misali, ɗakin ka da ɗakin wasu suna wasa suna iskalanci addini, ba ka da inda za ka tafi sai wannan ɗakin. To a lokacin da ya ƙoƙari ka zo ka in ka tsaya kana saurara a lokacin, to wannan ba za a tambaye ka ba, ba za a kama ka da wani laifi ba. Ko kana tare da iyayenka mushrikai misali, suna nan a gida sun kulle ƙofa sun ce ba za ka fita ba, kuma suna nan suna ta zagin addini, suna ɗaukar addini. To a lokacin za ka yi biyayya ka zauna, ko ka ji Allah ba zai kama ka ba da abin da kake da sauran. Akwai biyu masu faɗa, ni na manta da su. Eh, guda uku ne ake masa, matakai guda uku ne in ka kasance kana kusa da wani ma ana faɗa yawwa a majalisar a misali ka hau mota kuna tafiya, ka hau abun hawa, mota ne, jirgin ƙasa ne, jirgin ruwa ne, kana ciki mutanen da kake kusa da su, kuma ita ba ta tsaya sai a tasha, suna ta zagi, suna neka suna neka. In ka iya ka gaya musu su daina, in ba su daina ba ka zauna, ba ka da laifi, ko ka ji abin da suke faɗa a nan ba za a kama ka ba. Saura ɗaya in ba wannan ba, to idan mutum ba ya ji kana kusawa da ayoyin Ubangiji ana wasa da su ya zauna, to da shi da wanda suke yin nan Allah ya ce inna kulli musu. Sa'an nan ka ƙi ka bijire musu, ka ƙi ka bar wajen su, kai da wanda ya aikata wannan ya yi. Wala taqfu ala zikra ma qawmi zalimin, kada ka zauna bayan ka tuna tare da mutane azzalimai. Sai Ubangiji ya ce wa ma ala allazina yattaquna min hisabi, babu wani abu daga hisabi akan waɗanda suke jin tsoron Allah ko sun kiyaye zama tare da waɗannan hisabi akan abin da suke faɗa, babu komai a kansu. Wa ma ala allazina yattaquna min hisabi, wato wannan ayar mun saukar da ita ba akan mu'minai wanda ba sa son zama da su sai ke zama hanyar tilas haka, babu wani laifi a kansu. Walakin zikra la'allahum yattaqun, mun saukar da shi domin tunatarwa ne ga wanda suke jin tsoron Allah. Zai ƙara musu imani, zai ƙara musu takawa, zai ƙara musu kuma ya bayyana musu abin da Allah yana so da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya so.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا فذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ubangiji Ubangiji yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa zaril ladina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum al-hayat. Ka ƙyale waɗanda suka riƙi addinin su la'iban, sun riƙi addinin su abun wasa, wasu sun addini da kuke ciki abun wasa, wa lahwan kuma shagala da abun duniya, sun shagaltu da abun duniya akan addini da sun bar addini, ce ka rabu da su, ka ƙyale su, ka kaurace musu, kada ka kula da su, wannan kada ka kula da su, ka rabu da su, fa a'rid anhum. Wa zakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat, ka tunatar da shi an tubsala nafsun, wato kada tubsala an fassara ta da abu huɗu: an tuhlaka, an tu'akhadha tujaza, ha kuma da an tufdaha, kada a tona mata asiri, kuma kada a tsare ta gabaki ɗaya. An fassara da abu huɗu. Wa zakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat, ka tunatar da shi, wato ka tunatar da shi wata rai, wato kafin a kama wata rai da abin da ta aikata, ko kafin a tona wata rai abin da ta aikata, ko kuma kafin a halakar da wata rai da abin da ta aikata, ko kuma kafin a tsare wata rai a gaban Ubangiji da abin da ta aikata. Wa zakkir bi an tusala nafsun bima kasabat, ya ce laysa laha min dunillahi waliyyun. Wannan rai ba ta da wani majibinci bacin Allah, ba ta da mai ceto bacin Allah. Laysa laha min dunillahi wala shafi wa in ta'dil kullu 'adlin la yu'khadh minha. Sa'an nan Idan za ta yi, ba za ta yi fansa, dukkan fansa da duk abin da ta mallaka da duk abin da kake da shi, take da shi, ba za ta karɓa daga gare ta. Wa in ta'dilu kullu 'adlin la yu'khadh. Kamar yadda Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, za a dawo da bawa gaban Ubangiji, kafiri kenan, zai zo gaban Ubangiji, sai Ubangiji ya tambaye sa, da kana da duniyan nan a cike da gwalagwalai da zinari da komai a cike da ita, da an ce ka ɗauki kanka, za ka fansa? Zai ce eh ya Ubangiji na. Zai ce ƙarya kake yi. Na roƙa tambaye ka abin da bai kai wannan ba, kai ka ga mai daraja ka kai shi. Shi da Allah ya ce in ta'dilu kullu 'adlin la yu'khadh. Babu wani abu da za ta iya bi ta gabatar don ta fanshi kanta da azabar Allah wanda za a kuma ba. Ubangiji ya riga ya wa Allah wa ya na wa in ta'dilu kullu 'adlin la yu'khadh minha, ya ce ulaika allazina ursilu bima kasabu. Waɗannan wanda suke wasa, sun ɗauki addini abin wasa, sun riƙe addini, sun shagala da duniya da abin da yake cikin ta, sun bar addini, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Waɗannan gabaki ɗaya ya ce su ne waɗanda aka riƙe su, ko kuma aka halakar da su, ko kuma aka tona musu asiri da abin da suka aikata. Alkalin da ursilu bima kasabu. Ya ce lahum sharabun min hamim. Suna da abun sha mai tsananin zafi, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya yake cewa, in yastaghisu yughathu bima'in kalmuhl yashwi wujuhal bi'sal sharab. Idan sun nemi ruwa na sha, idan an ba su sun ɗauka sun dawo da shi kusa da bakun su za su sha, kafin ya kai bakin su zai kona fuskar da baki ɗaya. To Allah ya ce da idan wanda sun riƙe addinin nan abin wasa, za a ba su abin sha mai tsananin zafi wanda zai kona fuskar su, ya kona kuma kayan cikin su. Wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Kuma suna da azaba mai tsanani da abin da suka kasance suna kafirce. Azaba mai tsanani. Wannan duka ba, duka wanda sakamako ne na wanda ya yi wasa da addinin Ubangiji. Sawa'an ya kafirta da shi ne, ko sawa'an ya yi imani da shi amma yana wasa da shi, bai riƙe shi ba yadda aka ce. Yana da azaba, Allah ya kiyaye shi. Na'am.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا ونرد على أعقابنا كالذي هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, kul nad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna. Shin za mu bauta wa wani Allah wanda ba zai amfani da mu komai ba, ko ba zai cuce mu komai ba, ko ba shi da iko ya amfane mu da komai ba, ba ya amfani, ba shi da iko ya cutar da mu da komai? Wa naruddu ala aqabina, sa'annan a mayar da mu baya zuwa digadigan mu daga musulunci, bayan Allah ya shirya da mu, a mayar da mu baya zuwa kafirci. Naruddu ala aqabina kallazi istahwatu shayatin fil ardi hayran. Misali ne kamar waɗanda shaytanu suka batar da shi a cikin hanya yana mai ɗimuwa. Wato a nan misali ne Ubangiji ya buga musu. Ya ce kamar misalin wanda ya kafirta bayan shari'a, bayan ayoyin Allah sun zo mishi, bayan annabi ya mishi gargaɗi ya shirya. Misalin shi kamar mutum ne wanda yana tare da mutane suna tafiya akan hanya, sa'an nan ya bace daga su, hanya ta yanke da shi ya bace, ya shiga cikin jejin da yana tafiya. Suna ta mishi ihu, su ɗan uwan nasa suna ta mishi ihu, wane ina kake? Mu ga mu nan, ka zo, ka zo ga hanyar shirya, ka zo nan, muna kan hanya, ka zo. Shi kuma baya ji, ko kuma yana ji bai san inda suke ba, ya ɓata musu. Dan misalin wanda ya karɓi haka yake, kallazi istahwatu shayatin fil ardi hayran, kamar wanda ya shiga dimuwa shaytanu suka batar da shi akan cikin hanya. Lahu ashabun yad'unahu ila al-huda. Yace yana da abokai wanda suna kiransa zuwa shirya, ka zo mana, ka zo ga mu nan, ka zo zuwa shirya, ka zo mana ila al-huda.
Ko za su isa ba, shi bai isa ba, yana cikin tafiya har ya halaka ko kuma har wani abu da ya same shi halaka ko shi. Qul inna huda Allah huwa huda, kace musu shiriyar Allah ita ce shiriya. Wa umirna linuslima li rabbil alamin, kuma haka ba kuma an umarce mu da musallama zuwa ga Allah Ubangiji kai. Wato kada mu bauta. Isa duk maganar nan a taƙaice, Ubangiji ya ce wa manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa waɗannan kafirai. Wato za mu bauta, shin za mu bauta in ba abu da nake kansa in bina mu bauta wa ababen da ba za su amfana da mu ba, za su cutar da mu ba, ababen da idan rana ma ta zo musu ko ne za ku ɗauka ku yar da su, idan suna son wanki ma ko ne za ku wanke su, idan suna son wani abu za mu bar wannan mu bi. Mu kasance wato rabu an aqabina, sa'an nan mu bar shirye mu a mayar da mu zuwa bayyakin mu kan diga diga mu a mayar da mu zuwa shirka ko fata bayan Allah ya shirye mu. Allah zai suna wata shari'a khairat, mu zama kamar wanda ya bata a cikin hanya ana ta kiransa ka zo ga hanyar shirya ka zo, kuma shi baya da mu kasance kamar su. A'a, shiryar Allah ita ce shirya, bin gumaka bai kasance hanyar bi ba. Shiryar Allah ita ce shirya. Kuma bayan cikin haka Ubangiji ya umarce mu da mu kasance musallama lamarin mu zuwa Ubangiji talibai wanda zai amfana da mu ko kuma ya cutar da mu ko kuma yana da iko ya aikata akan mu ko ya aikata wani abu akan mu gaba ɗaya. Shi ne abin da aka umarce mu da shi.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Kuma an umarce mu da mu tsaye da sallah. Wattaquhu, kuma mu ji tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mu kiyaye saba umarnin shi. Wattaquhu wa huwa allazi ilayhi tusharun, kuma shi ne gare shi za a tara ku ranar kiyama.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Kuma shi ne wanda ya halicci sammai da ƙasa da gaske, ba waɗannan gumaka wanda ba su da iko a kan komai ba, su yi komai ba. Allah shi wanda ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, shi ne an umarce mu bisa. Wa yawma yaqulu kun fayakun, kuma ranar da zai ce wa abubuwa da baki ɗaya kun, su kasance, sai su kasance. Qawlul haqq, wato yawma yaqulu al-haqqa, yawma yaqulu al-ashya kun fayakun, kun fayakun al-ashya. Zancensa shi ne zancen gaskiya, faɗinsa shi ne faɗin gaskiya. In ya ce wa ababe su kasance, suna kasancewa. Wala mulk, kuma shi ne da mulki a ranar da zai ce wa ababe su kasance, za su kasance. Za a ce mutane su tashi da kabar daga mutuwa, za su tashi da kabar, a tara su a kiyama, za a tara su. Wannan shi ne zancen gaskiya, kuma shi ne mai mulki a wancan ranar. Yau mai yunfaku fi, sai ya yi bayanin wannan ranar, ya ce ranar da za a busa a cikin ƙaho, za a busa, wato annan fasaniya ko nan fasaniya na mutane da baki za su tashi su je wurin hisabi.
عالم الغيب والشهادة.
Mai sanin sirrin fake da kuma sanin bayyananne.
وهو العزيز الحكيم.
Kuma shi ne gwani masani a cikin abin da yake aikatawa a cikin mulkinsa.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
A nan kuma Ubangiji yana gaya wa Allah sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da su a lokacin da Ibrahim, wato ya nuna musu wato gazawar gumaka da suke bi da sun yi imani da su, idan za su amfana da su amfani mutanen Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Ya ba su labarin abin da ya lokacin da Sayyidina Ibrahim ya gaya wa babansa Azar: a tattaɓa zuwa asnaman aliha, shin za ka yi gumaka su ne ababen bautawa ko kuma iyayen giji? Inni alayka wa qawmaka fi dhalalin mubin. Hakika ina ganin ka da kai da mutanen ka kuna cikin fata mabayyananna kuma bayyana, kana cikin fata. Inni alayka wa qawmaka fi dhalalin mubin. Wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard. Hakan nan za mu nuna wa Ibrahima wato mallakar, wato zurfan a mulkin Allah, zurfan mulkin Allah, malakutus samawati wal ard, sirrin sammai da ƙasai.
Rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Qala awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Allah ya nuna mishi ayoyi da baki ɗaya da zuciyarsa ya tabbata ya kasance yana cikin yaƙini. To Allah a nan sai ya fara ba da misalai. Wato wasu malamai suna ganin wannan maganar da ya fita a bakin Ibrahim akan taurari da wata da rana ɗin nan, wato wannan shi tunanin Sayyidina Ibrahim ne akan su. A'a, ba haka ba ne. Wato kamar jayayya ne, jidali ne tsakanin Sayyidina Ibrahim da mutanensa, yana kafa musu hujjoji da dalilin ayar da take zuwa a can gaba. Allah ce wa tilka hujjatuna atina Ibrahim ala qaumi. To shine ne Ubangiji yake faɗa nan.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To falamma janna alaihi layl, yayin da Sayyidina Ibrahim wato dare yayi masa, dare yayi duhu yayi masa, sai ya kaukaba, ya ga taurari, ya ga tauraro. Da ya ga taurarin nan sai ya ce musu, shin wannan shine Ubangiji na? Ba wai qala haza rabbi ba, wannan shine Ubangiji na ba, a'a, shin wannan da kuke faɗa wannan shine Ubangiji na? Falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Da wannan tauraron da ya faɗi ya zama babu, sai ce musu la uhibbu al-afilin, ba na so wanda yake tafiya, wanda yake fita, Ubangiji da zai fita lokaci kaɗan kuma ya fita, wanda ni ba na buƙatar sa. Haka ya gaya mutane. Na falamma ra'a al-qamar.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Bayan ya gama tauraro, zancen tauraro, ya ce yayin da ya ga wata kuma ya ashamu al-qamara bazigan, yayin da ya ga wannan tauraro ya fito, ko ya ce bazigan, tauraro ya fito, da ya ga wannan al-qamar, wata, da ya ga wata ya fito, sai ya ce musu wannan shi ne Ubangiji na. Yana so ya kafa musu hujja ne, musu mushrikai, da baban shi da jama'an nan da babban shi da sauran mutanensa. Yana so ya kafa musu hujja, ya ce musu shin wannan shi ne Ubangiji na? Bazigan qala hadha rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Yace da kuma wannan watan nan ya buya ya buya ya ya fada, sai ya ce musu la falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna. Yace lalle wannan lamarin kan lalle idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, zan kasance daga cikin mutane. Har yanzu yana nuna musu cewa har yanzu waɗannan abubuwan da akwai abu a bayan su wanda yake sarrafa su, waɗannan ba za su taɓa zama, ba za su kasance iyayen giji ba ko abun bauta ba. Sai ayar yake cewa
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. Ana zaune yaro da mama da su suna zaune. Wasu malamai sun ce wannan a lokacin da kafin ya balaga ne yana ƙarami. Wasu malamai kuma ra'ayi mafi rinjaye a ya girma ne, lokacin da ya girma ya mallaki hankalinsa. Falamma ra'a shamsa bazighatan, to yayin da ya ga rana ta fito ta fita, sai ya ce lalle wannan shine Ubangiji na, lalle wannan kan babba ne, wannan shine Ubangiji na. Falamma afalat, da ranar ta faɗi ta zama babu ita ma, ya ce qala ya qawmi inni bari'un mimma, ya ku mutane na, ni na barrantu da abin da kuke shirka da shi. Wato su mutanen sai na Ibrahim, mutanen mahaifin shi da sauransu, suna bauta wa gumaka, sa'an nan suna bauta wa taurari da rana da wata, duk suna bauta musu. Amma sai na Ibrahim ce inni bari'un mimma tushrikun. Na barrantu da abin da kuka kasance kuna shirka da shi. Kun haɗa shi shi ma abin bautawa, kuna shirka da shi. Ni daga ranar sai yake musu inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda. Ni na juyar da fuskata zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi Zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya kaga halittar sammai da ƙasai hanifa kuma makarkaci wanda na karkata zuwa gaskiya. Wa ma ana minal mushrikin, ni kuma ban kasance daga cikin mushrikai. Wato yaqin da sayyidina Ibrahim. Malamai da suka ce wannan maganar nan wato Ibrahim yana kafa hujja, sun ce don Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shaida wa sayyidina Ibrahim shi ba bai taɓa bauta wa wani Allah ba. Allah ya tsarkake shi tun da bai taɓa bauta wa wani gunki ba kuma bai taɓa yin shirka ba. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Bai taɓa kasancewa ba daga cikin. Amma in ya tabbata shi ne ya ce wannan Ubangiji na, to ya yi shirka kenan. Ko ba haka ba? A to haka shi bai yi shirka ba. Wannan husuma ne, jayayya ne tsakaninsa da babansa da babbansa da kuma jama'arsu kuma. Shi ne ce in wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi wa ma ana minal mushrikina. Sai Allah ya ce wa hajjahu mutanensa.
Eh, nawa?
Lokaci ya yi ne? Na sai sa kwana a hajjahu sai a ɗauka daga hajjahu. Gaskiya malaman tafsiri mafi yawa sun ce sunan shi din ba Azara ba ne, wannan wani title ne, wato wani title ne wanda an haɗa shi sunan shi a Himyar ko sunan shi Azara ɗin babansa ne, amma sunan wannan title ne da ake kiransa da shi, wato karkatacce daga hanya.
Yeah.
Azara ɗin mutum wanda ya karkace daga hanya shi ne ana kiransa da shi. Amma mafi yawan malaman tafsiri sun tabbatar da cewa shi Azara mahaifi ne. Akwai riwaya da ta zo tana cewa Azara ɗin ba baban shi ba ne, babban shi ne, shi ne mushriki, amma baban shi ne. Ai akwai ayoyi a suratul Tauba da suke bayyana baban shi ne, kuma akwai ayoyi a suratul Safat da suke bayyana baban shi ne. Dan haka wannan zancen Azara mahaifin Sayyidina Ibrahim, amma ba babban shi ne, mahaifin shi ne, amma wannan laƙabi ne kawai sa.
Eh,
Amma Ibn Jarir da makamantansu sun kawo cewa wannan Azara ɗin ba baban shi ba ne, babban shi ne, yana nan amma kauli mafi rinjaye Azara baban shi ne, amma sunan shi ba Azara ba ne.
wani eh irin yanzu ka je sai ka san yadda za ka posting ne ba. Dan nan ba mun je ba mun je mun na cire mishi ba, abun yana ba shi wahala.
Ina sa na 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 يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان zuwa ƙarshen su. Haka ne a can ƙarshe ma haka da ranar kiyama da Ubangiji hadisi ya zo a hadisi da sayyidina Ibrahim zai ga babansa, duk da ya san babansa yana cikin shirka, da ya bayyana yana cikin shirka, ya bar mishi addu'a, da ya zai gan shi sai ya tambayi Ubangiji.
Ga fa
Sayyidina Ibrahim, Ubangiji, ka yi min alƙawari ba za ka bakanta mini rai ba da nuna min wannan mutum mahaifinsa. Sai Ubangiji zai ce ka duba, sai ya ɗauko ubanka ya shi wani ya zo.
ko dabban ba.
Shi Allah yana bayyana a can da Ibrahim ya barbantu daga babansa, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Ya yi mishi alƙawari.